Da me annabi ya cancanci wannan matsayin na ubudiya da wani bawa bai kai kusa da nan ba? Da me? Sai ga ka tambaya kamar ta so ta nauyi. Tambayar sai ka ga kamar ta so ta nauyi cewa me yasa Allah ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mai da shi abdul, tsantsan bawan da ba wanda ya kai shi? To duk tambayar da inda tana da amsa gamsasshiya, to ai bata zama mai nauyi ba. Me yasa? Saboda faralarsa, haka ya so. Wannan ita ce amsa ta farko. Kasancewar zalika fadlullahi kawai yutihi man yasha. Idan da ya ga dama wani zai duba a cikin annabawa ya mai da shi kan wannan din, amma bai yi haka ba, bai ga dama yin hakan ba kuma. Saboda haka ganin damar Allah ce ya ɗora annabi kan wannan kujerar dan faralarsa kuma. Ɗaya kenan. Amsa ta biyu shine saboda Allah ya kalli irin ubudiyar da annabin ya bayar ko zai bayar a rayuwarsa, sai ya laƙaba masa wannan sunan. Wato suna ne da shi ma ya dace da musammahu, shi mai sunan ya dace da sunan. Ba an kira shi abdin ƙololuwar bawa ba kuma ba bautar, ko kuma ba gamsasshiyar bautar da ba mai irinta ba. A irin tasa bautar ma ba mai irinta din. Saboda haka ya cancanci bawa wanda ya zama abidu, asarin bautarsa ga Allah ta bayyana tun kafin ma ba a aiko shi ba. Tun kan aiko manzan Allah sallallahu alaihi siffarsa ta ubudiyya ta fara bayyana. Gashi nan kafin a aiko shi, kogon Hira me ya kai shi? Walaƙad tafarraga lil ibadati qabla an yumar ko wa kana fi mene shahiqil jabalati. An annabi tafarraga lil ibadati qabla an yumar, ya karkade ba abin da yake yi sai ibada, saboda zai zama abdu qabla an yumar, tun kafin a yi masa umarnin ma da yi ibadan ma. Hatta tajaba Allahu, hatta tajaba lahul ilahu waja'a menene, hatta waja'ahu Jibrilu bil bushra wa bil ayati, hatta hastajaba Allahu lahu, har Allah ya gamsu da ibadar tasa. Ya kuma dama can ya neme ya umarce shi da haka ne saboda ya tsaro hanyar da dama ta nan zai biyo. Sai aka aiko masa da sako tun yana cikin wannan ibada. To da haka ya bayyana abidu kafin ma a aiko masa yayi ibada. Sannan bayan an aiko a ibada, to kar ka tambayi ajibun minal ajaib. Bautar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bayan Allah wallahi abin mamaki ce. Gaba ɗayan da shuruɗinsa da sukuninsa da taharrukinsa gaba ɗaya cikin ibada yake. Kuma ba wai cikin ibada ba, da a ce mutum tun daga farkon lumfashinsa da zai ja na safe har zuwa ya faɗi bai bar ibada ba, ibada a ce ko tasbihi ko sallah ko zikiri ko wani abu gaba ɗaya, to ibadar wace kala ce, ya take saka, ya take ta shi wancan abidu ɗin? Dan ibada ana yin ta a ɗime lokaci da ita, amma shi mai yin ibada kuma ba ɗaya ba ne da wancan da wannan. Ka ɗauko min sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaban mamaki. Nutsuwa da ake magana a sallah, galiban nutsuwa kayan zuci ne. To in kana so ka ga ɗumanina a sallah, sample ɗin ba zai yiwu ka gan shi a wani wuri ba sai lokacin da annabi yake tsaye yake sallah. Ka ga irin yadda ake nutsuwa a sallah. Idan kana so ka ga tsoron Allah a cikin sallah, subhanallah. To wannan a ɓangaren ibada ta zahiri kenan. Ibadoji gaba ɗaya na zahiri, in za ka kalli manzan Allah a cikinsu, za ka ga surarsu tasa ba irin ta kowa ba ce. Sannan aka zo kuma ɓangaren ibada ta baɗini, me ibadar baɗini? Abin da ya shafi zuci, tsoron Allah, ganin girman Allah, tawakkali ga Ubangiji, sannan ƙanƙantar da kai ga Allah. Wannan ibadar zuci ne. To ta manzan Allah dama to ai ba wannan ta zahirin ma haka ita haka muke ganin ta, to ta baɗinin fa waye zai iya magana a ta baɗinin? Amma shi kuma ya gaya mana wani abu wanda shi za mu ɗauka torchlight na haska irin yanda yake a baɗini. Me ya ce? Ya zo a cikin hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin Bukhari, inna atqakum Wa a'lamakum billahi ana. Wanda yafi kowa jin tsoron Allah ku, wanda yafi kowa sanin Allah ni ne. To kakka nemi ya yake jin tsoronsa kenan.